Rahmatullahi wa barakatuh. A 'yan uwa, barkanku da warhaka. Ya kuke, ya aiki, ya gajiya? So kamar yadda na yi alkawarin cewa zan yi bidiyo a yadda mutum zai yi ya yi retrieving ko kuma ya yi recovery na text ɗin da suka tura wa kowa ta Gmail ɗinsa a lokacin da ya register na Sweatcoin. So insha Allah wannan shine daidai lokacin da nake wannan bidiyon, kuma bayan na kammala zan tura a group, sannan kuma zan ɗaura zuwa YouTube channel ɗina domin masu ziyartar channel ɗin su ma su gani don su amfana. Abu na farko shine already abun da mutum zai fara yi idan baka da Sweat Wallet application, za ka je ka Play Store sai ka yi searching ka rubuta Sweat Wallet. So in ka rubuta Sweat Wallet ko kuma idan kuka rubuta Sweat Wallet zai fito, sai ku yi downloading. Bayan kun yi downloading kun gama, wannan Sweat Wallet ɗin amfanin shi shine idan ka yi register da shi, zai dukkan balance ɗinka zai koma cikin Sweat Wallet. Available balance ɗin da kai mining, coin Sweatcoin da kai mining zai koma cikin Sweat Wallet, zai zamo available balance. Ku tuna cewa balance ɗin da muke gani a cikin Sweatcoin application ba shine ainihin available balance ba. Balance ɗin da muke gani a cikin Sweatcoin application ba shine ainihin available balance ba. An gane? Domin na tabbata kowa yana ganin balance ne kawai a cikin Sweatcoin application. Balance kawai za ka gani. So amma a cikin Sweatcoin application in kai matuƙar ka yi connecting ɗinsa da wannan text ɗin, so za ga available balance. Dukkan coins ɗin da kai mining, idan kai connecting ɗinsa da wannan text ɗin da suka tura maka lokacin da kai register, za ka gan shi a cikin, za ga coins ɗinka ya zama available balance. So idan matuƙar ka ga available balance, nan ne za ka iya withdraw, ka yi transfer zuwa exchanger da kake so. A nan exchanges ɗin da suka yi listing coins ɗin, a KuCoin, a Bybit, a OKX da MEXC. So idan har suka ba mu damar yin withdraw nan gaba, kowa zai withdraw nashi. So amma dai tukuna ba su ba da damar yin withdraw ga wanda suka yi mining ba. Ba mu san zuwa yaushe za su buɗe wa kowa ba. Allahu alam, ko kuma ma sun bayar ban sani ba, don da ke ni na yi missing nawa test ɗin, ban san ya ake ciki ba. Wannan shine. So abu na farko da mutum zai fara yi a nan shine, kun ga nan inda aka nuna log in with Sweatcoin. So idan har ka yi downloading Sweat Wallet, matuƙar wancan test ɗin yana nan, in ka yi matuƙar wancan test ɗin da nake magana a kai ko kuma da zan yi bidiyo a kai, inda yana nan kai, so da haka duk lokacin da za ka yi mining za ka yi login da Sweat Wallet. Ka yi login Sweat application ɗinka da Sweat Wallet. An gane? In kana so za ka yi login ta nan, in kana so za ka yi login ta wancan application ɗin. So yanzu ba dai wannan muke magana a kai ba. Yanzu muna magana ne akan yadda mutum zai dawo da wannan test ɗin, don da dama sun duba ba su gani ba. Amma ga hanya mafi sauƙi da mutum zai yi ya gano wannan test ɗin matuƙar ba ka goge shi ba. Idan ka goge kuma, wannan kuma wani abu daban ne. Ko kuma idan kun goge, wannan wani abu ne na daban. So abun da za a yi shine, ga nan inda suka rubuta more login options. So yanzu na shiga, sai next shine I have an activation email. So za mu shiga I have an activation email. So idan muka je, ba wai without activation email ba. Without activation email kan kamar za su nuna maka, to in ka shiga without activation email, so za su ce maka baka da kwata-kwata ma baka yi registration da Sweatcoin ba. Za su ce to ka yi register yanzu. So tunda already mu mun yi registration, muna so mu ga ina ne test ɗinmu yake don mu dawo da wannan test ɗin mu yi register da Muyi connecting wallet ɗinmu da Sweatcoin. So yanzu za mu shiga "I have an activation email", sai mu shiga. Muna shiga, ga dai abun da suka ce: activation email login. So using your activation email, number one, find your email, find our email. So number two, press the right button. Number three, come back to wallet. So wannan dai shine turancin da suka rubuta. In ka rubuta, ka nemo email ɗin, sai kuma press right button, sai come back to wallet. So na biyu, find the email we sent you when you opted into Sweat. Check the email you are normally use for Sweat. Za ka duba email ɗinka da kake using lokacin da kake login idan za ka yi mining a Sweatcoin. An gane ko ana ganewa? So ga nan kuma suka ce from Sweatcoin, important. Wannan shine text ɗin da suka tura wa kowa lokacin da ya rijista da Sweatcoin. Important: Sweat wallet backup code. Do not delete or share. Kun gane? Wannan shine text ɗin da suka tura kowa lokacin da ya rijista da Sweatcoin a email ɗinsa. So ni cikin goge-goge na, na je na goge shi don ban cika barin messages suna taruwa a cikin email ɗina ba. In dai ba su da muhimmanci nakan goge da yawa. To ina ga na haɗa na goge shi ban sani ba. Kuma da a ce na shiga lokacin da nake gogewa, da na tsaya na karanta me suka rubuta, da ba lalle ba ne in goge shi. So amma rashin lura, ina gani ma na goge, na kawai dai na goge don na duba ban gani ba. Za mu zo a wannan step ɗin da za su nuna min ni nawa baya nan. So idan naku ku yana nan ba ku goge ba, za ku gani. Wanda kuma yake da problem irin nawa, so in sha Allah akwai mafita nan gaba idan Allah ya kai mu. So wannan shine text ɗin da suka tura wa kowa. Wannan Sweat wallet backup code ɗin, lokacin da suka tura wa kowa, akwai code ɗin da suka tura mutum. So yanzu za su ce copy, ga abin da suka ce: copy email subject line. So yanzu na copy email ɗin, zan je next hoto na huɗu. Wannan shine hoto na ƙarshe. Open the email, it look like a bit like this. It look a bit like this. So kun ga yanda idan har na yi copy, in dai na yi copy wannan rubutun da na copy ɗazu, wannan rubutun da na yi copy. So idan na je cikin email ɗina na yi paste wancan rubutun da na yi copy, ga abun da za su nuna min a cikin email ɗina. Wannan hoton zai fito, wannan rubutun za su fito. Idan wannan rubutun suka fito, kun ga inda abun da suka rubuta: "Don't delete or share this email with anyone." Kun gani? Kowa da nasa, kowa da nasa. Kun gane? Aha, there is different. Ba the same code ba ne. There is different activation code to everyone. So ga su nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. So kun ga wannan code ɗin, a nan za ku zo ku shiga, a nan za ka zo ka shiga, ko kuma a nan za ki zo ki shiga. Idan kin shiga nan, log into your Sweat wallet. Kana shiga ko kina shiga, shikenan zai connecting ɗinki da wallet ɗinki. Zai connecting ɗinku da wallet ɗinku. Kuna shiga shikenan an gama, aikin gama ya gama. Babu wani abun da ya rage. Kun ga the same hoto, wannan hoto shine hoto na ƙarshe. Wannan duk abu ɗaya ne. Saboda nan da zaran ka shiga sun nuna maka wannan hoton a cikin email ɗinka. So ga abun da za su nuna maka, activation code. Wannan gwaji ne domin ba wai suna nuna maka for example ne ko kuma suna nuna mana for example. So ga log into your Sweat wallet. Bayan mu shiga hoto na ƙarshe. So ga shi nan, log into your Sweat wallet. Kana danna nan ko kuma kuna danna nan ko kuma kina danna nan, shikenan zai connecting. Yana connecting kuma za ka ga ko za ki ga available balance ɗinki. Za ku ga available balance ɗinku. So da zaran kun ga available balance ɗinku, shikenan you are good to go. Haka transfer, za ka withdraw whatever, duk abun da kake so dai. Za ka transfer zuwa ko kuma ka sending zuwa exchange da kake so ka sayar. Wannan shine. To wannan shine hoto na ƙarshe. Ok, ba shine hoto na ƙarshe ba. Abun da hoto, wannan rubutun da suka rubuta kenan. Abun da idan suka nuna maka wannan text ɗin, just kawai zaka in kai pasting wannan rubutun, ina yake wannan rubutun?
Wannan rubutun in kai copying kai paste a cikin email ɗinka, ga abun da za su nuna maka. Sai wannan. To, ga hoto na ƙarshe anan. Wannan shine hoto na ƙarshe, activation email login. Kawai wannan hoto na ƙarshe, za ku iya zuwa wannan hoto na ƙarshe. Shine ma kawai wanda zai baka direct. Kana zuwa ko kuma kina zuwa, za ki copy email subject line. In case you miss it, here is the subject line again. Suna magana idan har mutum ya yi missing ɗin shi ko kuma ya rasa shi, ya rasa ta yanda zai backup na wannan code ɗin, activation code ɗin ko kuma text ɗin da suka tura wa mutum. Ka je cikin email ɗinka baka gani ba, ka bincika, ka duba spam, ka duba important, ka duba ina ina duka a cikin email ɗinku kun duba ba ku gani ba, sai suka kawo wannan process ɗin. Kana zuwa ƙarshe kawai kai copying wannan ko kuma ku yi copying wannan. Kuna copying wannan shikenan. Kun ga kun suna min copy subject YY. So sai su ce "And now let us open your email." Abu na gaba za su ce, abu na gaba da suka ce, sun ce in buɗe email ɗina. Zai taking ɗina kuma zai directing ɗina zuwa email ɗina. Ana ganewa? Kawai duk bayani na a hoto na ƙarshe ma yake. A hoto na ƙarshe yake. Ina copying wannan rubutun, dama shine suka tura wa kowa. Domin wannan rubutun shi zai taimaka maka idan kai copying za ka tafi cikin email ɗinka sai kai pasting. In kai pasting sai kai searching. In dai baka goge hoton ba, wai baka goge, in dai baku goge wannan text ɗin da suka tura muku wancan lokacin da kuka yi register, in dai yana nan, kana pasting idan kai searching zai fito fili. Yana fitowa sai ka shiga cikin text ɗin, sai ka gangaro ka sauko ƙasa kaɗan. Kana saukowa za su nema kai login. Kana login shi kenan. Aikin gama ya gama. Za ga available balance ɗinka ya dawo cikin Sweat Wallet ɗinku. Kun gane? So nan open your email zai directing ɗina cikin email ɗina. So yanzu kun ga na danna already, dama na copying text ɗin da zan je in yi searching da shi. So kun ga ba da PayPal ba ne. What app will you like to open? So ba PayPal ba ne, Gmail ne. So amma kafin in shiga cikin Gmail ɗin, akwai hotunan da nake so in nuna muku a nan. Ga su nan. A wannan hoto na farko, kun gani abun da suka yi magana idan kai paste rubutun, idan kai copy rubutun kai, idan kuka copy wancan rubutun da kuka ɗauko a cikin email ɗinku, za ku zo ku yi paste a sama wurin searching. Kuna pasting a nan, in dai text ɗin da suka tura muku wancan lokacin, in dai matuƙar yana nan, kuna pasting sai ku yi searching, za ku ga ya bayyana, ya fito fili. So kun ga wancan, a wannan hoton wani ne ɗan uwa da yake nashi yana nan. So da ya pasting ya ga rubutun ya fito. Ashe dama ya yi saving a cikin draft. So kun ga text ɗin ya fito. Abin da ya yi a nan shine da text ɗin ya fito, hoto na biyu, kun ga wannan hoton da yana fitowa sai ya zo ya shiga nan, ga activation code ɗinsa ya yi hiding in case of, saboda gudun tsaro, saboda tsaro. So ya yi hiding activation code ɗin. So kun ga anan ya zo login to your Sweat Wallet. Kana shiga nan ko kina shiga nan, shikenan an gama. So wannan kenan na wani ne, na wani wanda nashi yana nan. Kuna zuwa cikin email ɗinku za ku yi paste wannan rubutun da kuka ɗauko. Kuna paste sai ku yi searching. In dai yana nan ba ku goge ba, so text ɗin zai fito. Sai ku shiga sai ku yi login. Idan kuma kuka yi paste baya nan, a wannan wani abu daban ne kuma insha Allah akwai mafita nan gaba, idan Allah ya kai mu, kamar yadda suka faɗa. So abun da za mu yi a nan shine ba mu gama ba. So kun ga dai dama na yi magana, na ƙara dawowa cikin email, wai cikin Sweat Wallet yanzu. So na ƙara dawowa cikin Sweat Wallet. So duk wannan bayanin mun yi, duk wannan mun yi. Muna hoto na ƙarshe ko wannan hoton. So dama na yi copying ga rubutun. Yanzu na yi copying, zan tafi cikin email yanzu. Open your email. Open your email. So zan dawo cikin email ɗina. Na shiga email yanzu. So kun ga Yanzu ya yi directing ina zuwa cikin email ɗina. So kun ga a nan kun ga search email. So sai in danna, sai in paste rubutun. Na paste rubutun. So kun ga sai in searching. So matuƙar text ɗin yana nan a cikin email ɗina. An gane abun yana da sauƙi. Amma rubutun da na tura a wancan rubutun da na tura, mutane sun karanta har da hotuna na tura, amma da yawa ba su gane ba, wasu sun gane. To an yi complain, an yi ta complain dai, shi yasa na ce to zan yi bidiyo. To ga bidiyon. So kun gani yanzu na goge nawa. Akwai wasu ma su ma sun goge nasu ba su sani ba. So kun ga sun nuna min no result. Da a ce yana nan zai fito kamar yadda na nuna muku wancan hoton na wancan ɗan uwa da ya samo nashi. So kun ga yanzu ni na goge nawa. Babu yanda za a yi in ga wannan text ɗin da suka turo min. So iri na da wanda yake fuskantar irin wannan challenges ɗin na wannan problem ɗin, insha Allah there will be an option to obtain that info again in the future. An gane? Akwai mafita kamar yadda suka faɗa don mun yi magana na ga ni ma na yi tambaya, mutane da dama suna tambaya ba su ga nasu ba. Suka ce to akwai mafita nan gaba da za su kawo kowa don ya yi retrieving wannan text ko kuma ya connecting wallet ɗinsa ya ga available balance ɗinsa kamar yadda kowa nasa yake ya koma available balance. Sun ce nan gaba dai za su kawo tsari, za su kawo dai mafita. So insha Allah muna jiran dai mu ga abun da za su yi. So sai dai akwai abun dubawa, akwai inda kuma na ga suka ce za ka iya buɗe wani account ko kuma za ku iya buɗe wani account kamar ya kenan, amma da wani waya. Za ka samu wata waya sai ka buɗe sabon account. In ka buɗe sabon account da with different email ko the same email ne, nan ne dai da ban tabbatar ba, ko the same email ko different email. So in ka buɗe sabon account, kun ga za su sake turo muku wannan sabon text ne a cikin email, ko ba haka ba? Idan kuka buɗe sabon account, kun ga sabon account bai da Sweat ko da guda ɗaya. So a tsohon account ɗinku akwai Sweat da yawa. Wataƙila ka tara 500 ko 200 ko 1,000 ko fiye da haka dai, ko ba haka ba? So akwai inda za ku shiga wurin profile, za su nuna muku transfer. Ana tura coins ɗin, Sweat ɗin. Za ka tura wa abokinka ko wani. Akwai yanda ake turawa, tabbas na san wurin, akwai inda na shiga a kwanakin baya na duba na ga za ka tura mutum. So idan ka buɗe sabon account ko kuma idan kuka buɗe sabon account, kun ga wancan text ɗin wannan, idan kuka buɗe sabon account, sabon text ne za su tura muku ta email, ko ba haka ba? So sai ku yi connecting wallet ɗinku da sabon account. Sai ku yi connecting wallet ɗinku da sabon account ɗin. Idan kuka yi connecting wallet ɗinku da sabon account, tunda dai sabon text ne suka tura muku, ku yi connecting da sabon account. Kun ga wancan duka sabo ne ko? So tsohon account kuma kawai za ku ɗauko Sweat ɗinku ku tura a sabon account ɗinku, ba wai a sabon wallet ba. A sabon account ɗinku za ku tura. Za ka yi searching username na tsohon account ɗinka sai ka tura. Idan ka tura ko kuma idan kuka tura, kun ga yanzu Sweat ɗinku zai koma cikin sabon account ɗinku na Sweatcoin application, ba wai Sweatcoin wallet ba, Sweatcoin application. Tsohon account za ku transfer Sweat ɗinku zuwa sabon account ɗinku na Sweatcoin application, ba Sweatcoin wallet ba. So kun ga yanzu idan kuka yi transfer coins ɗinku na Sweatcoin sabon application, sabon account, kun ga yanzu zai koma a cikin wancan sabon account ɗin. So abun da za ku yi, yana komawa kuma dama already kun yi connecting da kun yi connecting wallet ɗinku, kuma kun ga yanzu daga nan shikenan ya koma available balance ɗinku. So amma inda matsalar take a nan ita ce, saboda gudun kada ya zama fake account ko cheating account kamar yadda wasu suke na ga sun fara magana a kai.
Idan mutum ya haka, idan ya zama kuma sun ce suna tracking fake account, kun ga nan ma wani abu daban ne. Za su iya banning ɗin account ɗin mutum, mutum ya zama an yi biyu babu, an rasa duka biyu. So yanzu za mu jira mu ga new update ɗinsu da za su sake akan wannan issue. Kuma suna ga sun yi suspending wannan transfer between user to user ɗin. So yanzu za mu jira mu ga new update da za su sake. Kada dai mutum ya ce zai yi, amma dai na ga akwai inda wasu daga cikin community su suka yi magana a mutum zai iya transfer. Daga baya kuma last last announcement ɗinsu sun ce sun yi suspending wannan duka transfer ɗin saboda irin fake account da suke tracking. So Allahu alam. Wannan shine dai bayani. Assalamu alaikum.